Obasanjo ya mulki ƙasar nan har sau biyu, ya mulke ta a matsayin shugaban ƙasa na soja, ya mulke ta a matsayin shugaban ƙasa na farar hula. To kuma wannan abin da ya ce matsalar shugabanci ne, a cikin wa'annan mulki nasa guda biyu ba a ga abin da ya canza Najeriya daga alƙiblar ba. A sunana Profesa Kamilu Sani Fagge daga tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano.
Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce Najeriya ta ji kunya a idon duniya. Shin akwai wani saƙo ne da yake isarwa sabuwar gwamnatin Tinubu, la'akari da cewa an daɗe ana jin irin waɗannan kalamai daga 'yan Najeriya?
To wannan maganganu da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya yi suna da ƙashin gaskiya, domin abin da yake faɗa shine cewa Najeriya a tsawon shekaru 63 da ta na 'yancin kanta a matsayin ƙasa, ta ba wa duniya kunya, ta ba wa Afirka kunya, ta bai wa baƙar fata kunya, ta ma ba wa kanta kunya a idanun duniya baki ɗaya. Dalili ko abin da ya faɗa shine cewa a lokacin da aka samu mulkin kai a duniya baki ɗaya, ana sa ran cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da saboda albarkacin da Allah ya mata za a samu ci gaba wanda za a kalle ta a duniya a wata ƙasa cikin lokaci kaɗan. A alal haƙiƙa ma ana kwatanta cewa in akwai ƙasashe masu tasowa guda uku wanda za su yi abun a zo a gani a duniya baki ɗaya, a Najeriya tana ciki. Wato da Najeriya da ƙasar Indiya da Brazil su aka sa ran za su yi wani abu a duniya baki ɗaya. To su dai yanzu wancan ƙasashe guda biyu gaskiya sun ci gaba kuma sun yi wa Najeriya fintinkau. Da haka idan aka haɗa da wannan zato da mutane suke, za a ga cewa ta wannan fuska maganar da Obasanjo ya magana akwai ƙashin gaskiya, domin in ka kwatanta mu da Indiya da Brazil.
Olusegun Obasanjo ne shugaban ƙasa na farko bayan dawowar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Bai ganin cewa kamar shine ya ɗora ƙasar a ci bayan da ake gani tana ta samu?
Inda ya yi kuskure ko kuma ya yi kaucewa al'amarin shine inda ya ce wasu daga cikin shugabanni. Obasanjo ya mulki ƙasar nan har sau biyu, ya mulke ta a matsayin shugaban ƙasa na soja, ya mulke ta a matsayin shugaban ƙasa na farar hula. To kuma wannan abin da ya ce matsalar shugabanci ne, a cikin wa'annan mulki nasa guda biyu ba a ga abin da ya canza Najeriya daga alƙiblar ba. To da kawai in gaskiya yake so sai ya karɓa ya ce mu shugabanni, ba ya ce wasu ba. In ya faɗa wasu yana zare kansa a cikin matsala kenan.
Me kake gani yake kawo rashin ci gaba a ƙasar nan?
Shine batun cin hanci da rashawa da ya mana katutu. A wannan kusan in ka haɗa shi da matsalar shugabanci su ne Ummul aba'isin rashin ci gaban Najeriya a tsawon wannan shekaru 63. Najeriya ta fara da kaman abin da za a ce da alamun za ta yi kyau, al'amuranta zai kyau a wannan lokaci da muka samu mulkin kai. To amma tun da soja suka shigo da aka yi bayan juyin mulki, abubuwa suka taɓarɓare, kusan kullum ma sai ci baya ake. Ya za ka ga mutane ana cewa gwamma jiya yau.
Ta ya kake ganin Najeriya za ta fita daga wannan kunyar da Obasanjo ya ce tana ciki tsindin?
Na farko dai, kamar yadda shi Obasanjo ce, akwai matsalar shugabanci na gari da adalci, sannan akwai matsalar a cin hanci da rashawa da ya mana katutu. Abu na uku kuma akwai matsalar ƙabilanci da ɓangaranci da batun addini, wanda Za ka ga saboda wa'annan duk idan aka samu wani matsala, sai a su kurkuta shi akan batun ko da addini ko ƙabilanci ko ɓangaranci. Misali, za a samu mutum ya yi almabanzaranci da kuɗi ko ya cin hanci da rashawa, a kama shi. To maimakon abu ƙa'ida dokoki, sai ka ga ana batun cewa a idan ɗan ɓangare kaza ne ko addini kaza ko wani abu. Da haka dai za a su kurkutar da al'amarin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.